الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 8 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan 9, afwan, 1 ga watan 9 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 84. Darasinmu na 84 a cikin wannan littafi, inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake magana akan bambanci tsakanin mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, masu riko da irin aƙida ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, da kuma waɗanda suka karkacewa hanyar Allah da manzansa, suka shiga cikin wasu bid'o'i wanda suka saba wa Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mala yana bayani akan tushen da Ahlus sunna suka ginu a kansa. Tushen da Ahlus sunna suka ginu a kansa tun daga kan sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'ina, taba'ul atba' har zuwa yau. Tushen shine bin abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, ba tare da kawo wani abu wanda zai ci karo da wannan ba, ko kuma ƙoƙarin kawar da abin da Allah ya ce da manzansa da ɗaukan wani abin da ya saba musu. Suna gabatar da maganar Allah da ta manzansa akan maganar kowaye. Suna fifita abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suke so akan abin da wani yake so ko kuma soye-soyen zukatansu. Wannan shine tushen da Ahlus sunna daga sahabbai kawo yau suka kafu a kansa. Maganar Allah da manzansa ta ce a gaba, sannan duk wata magana za ta biyo bayan ta Allah da manzansa. Malam ya ce wannan shine asali wanda Allah subhanahu wataala ya umarce su da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Yace fa inna hadha amrun lil mu'minina bima wasafa bihi al mala'ika. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci mala'iku da shi. Yadda Allah ya umarci mu'minai ko yadda Allah ya umarci mala'iku da su kasance masu bin Allah ne sau da ƙafa, kada su wuce gabansa da wata magana ko da wani aiki. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa wucewa gabansa da magana kuma suna yin aiki ne da umarninsa. To wannan ita ce sifar da Allah subhanahu wataala ya sifanta mala'iku da ita. Suna bin Allah subhanahu wataala sau da ƙafa, ba sa faɗar wata magana sai sun jira ta Allah, sannan za su faɗi tasu wadda za ta yi daidai da faɗar Allah. Sannan ba sa yin wani aiki sai sun jira umarni daga Allah subhanahu wata'ala, dan ya ba su umarni kuma suna zartar da shi. Wannan ita ce sifar da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mala'iku da ita. To haka su ma muminai Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su zanto masu irin wannan sifa. Kada su gabaci Allah da magana, wato su yi gaban kansu cikin sha'anin ibada, Ko cikin sha'anin aƙida, su tsaya su jira hukuncin Allah da manzansa. Kada su yi wani aiki da ya danganci ibada ko ya danganci addini ɗungurungun ba tare da sun jira umarnin Allah da manzansa ba. To shi ne ce wa qad wasafa subhanahu bidhalika mala'ikatan nar. Da irin wannan sifa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mala'iku masu tsaron wuta. Faƙala Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qu anfusakum, ku tsare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga shiga wuta. Ku tsare kawunanku, ku kare kawunanku da na iyalanku daga fada wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wutan nan makamashinta mutane ne, su ne kafirai, wal hijara, da duwar watsu. Alaiha mala'ikatun gilazun, masu tsaranta mala'iku ne masu kakkausan hali, masu kaushin hali, sannan kuma shidadun, ƙarfafa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah umarnin da ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka yi musu umarni da shi. Wannan ita ce sifar da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mala'iku masu tsaron wuta. Mala'iku ne waɗanda suka sifantu da sifar gilza, wato babu tausayi kwata-kwata a zuciyarsu, ba wanda zai bararrace musu wai su ji tausayinsa su ɗaga masa ƙafa. Tunda dai aka ce ya yi laifi an kawo shi nan, to sai ya ɗanɗani kuɗarsa, ba maganar su tausaya masa ko ya ba su baki ko ya ba su haƙuri. Gilazun ne, Allah bai sanya tausayi a zuciyarsu ba, masu kaushin hali ne, sannan shidadun ne, ƙarfafa ne. Saboda haka ba wani wanda zai nuna musu ƙarfi, ballantana har ya rinjaye su ya ƙwaci kansa daga azabar Allah, babu shi. To bayan wannan sifar da suke da ita, ba tausayi ga ƙarfi, sannan la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Duk umarnin da Allah ya ba su to suna zartar da shi gaba gadi, kai tsaye, ba sa jiran wani abu. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da aka umarce su da shi suna aikata shi. To shine malam ya ce wa qad dhanna ba'dhum anna hadha tawkidun. Wasu daga cikin malamai sun zaci cewa gaba ta biyu ƙarfafa ta farko take yi, da Allah ce wa yaf'aluna ma yu'marun, bayan ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, sai suka zaci cewa wa yaf'aluna ma yu'marun ƙarfafar maganar la ya'suna Allah ma amarahum ne, tare da cewa wanda wata sabuwar, wato kowace magana ce mai cin gashin kanta, mai zaman kanta, tana ɗauke da ma'ana mai cin gashin kanta, ba ma'anar su guda ɗaya ba. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce la ya'sunahu fil madi wa yaf'aluna ma yu'maruna fil mustaqbal. Wato wasu suka yi ma ayar irin wannan fassara cewa la ya'suna Allah ma amarahum ana nufin a baya, a can umarnin da ya ba su a baya ba su saba masa ba, sannan nan gaba kuma za su bi umarninsa, ba za su saba masa ba. Wannan fassara ba ta yi ba, saboda fassarar ba maganar mudhi, ba maganar madi ake ba. La ya'suna Allah halan wa mustaqbalan, ba wai iya abin da ya wuce ba, ba ta akai ma asaw Allah ba, zai ce a baya ba su saba masa ba. A la ya'suna, ya'suna fi'ili ne mudari'i wanda yana nuna al-hadir wal mustaqbal, yana nuna al-hal wal mustaqbal. Saboda haka wannan fassara ba ta yi ba. Sai malai ya ce wa ahsanu min hadha wa hadha, wanda yafi fassara da tafi waccan ta farko da suke ɗaukar sa a matsayin taukidi, da kuma wanda da suke cewa la ya'sunahu fil madi wa yaf'aluna ma yu'maruna fil mustaqbal, Yace to fassara da tafi kowace kyau ita ce annal asiya huwa al-mumtani'u min ta'ati al-amri ma'a qudratihi 'ala al-imtithali. Da aka ce mai sabawa, wanda ya saba shine wanda aka umarce shi ya ƙi duk da yana da ikon yayi. Wato yana da ikon yayi abin da aka sa shi amma ya ƙi, shine ake cewa ya saba. Ya ce yayi sabo ko ya saba wa umarni. Ya zanto an ba shi umarni ya ƙi bin umarnin tare da cewa zai iya bin umarnin, to sai ce ya saba wa umarni. Falau lam yaf'al ma umira bihi li'ajzihi, to da a ce an yi masa umarni sai ya kasa yi saboda ba ya da ikon da zai bi umarnin. Umarni da aka bashi amma ba ya da ikon da zai bi umarnin wannan umarni, to ba ce masa wanda ya saba wa umarni. Tun ne mai shanyayyen kafa misali, sai a umarce shi da ya falfala gudu, a ce tashi ka falfala gudu, tashi ka fita a guje. Kaga idan ya ƙi tashi ya ruga a guje, ba a cewa ya saba wa umarni, dan dama ba zai iya ba. Ko a dubi wani abu mai nauyin gaske a nuna wani mai shanyayyen hannu a ce ɗaga, kaga in an umarce shi ya kasa, ba za a ce ya saba ba. Ko mutumin da aka umarce shi ya tsaya ya yi sallah a tsaye, sai ya zanto kuma ba zai iya tsayuwar ba saboda rashin lafiya ko saboda wani rauni da ya ji, ba zai iya tsayawa ba. To dan bai tsaya yayi sallar a tsaye ba, ba a cewa ya saba wa Allah. Saboda me? Saboda ba zai iya ba. To duk wanda aka bashi umarni ya gaza yi saboda kasawa, to wanda ba a kiran shi mai sabawa. To da Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, ma'ana suna da ikon, wato suna da ikon da za su bi umarnin kuma ba sa saba. Wato yana nuna cewa ba maganar ba za su saba ba saboda wato ba su da iko, a'a suna da iko ko ba za su saba ba. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da aka sa su suna yi saboda ba gajiyayyu ba ne, lannahum laysu ajizin, suna bin sa duk da cewa wato suna da ikon su kibi, amma kuma suke bin sa. Sannan kuma suna bin umarninsa su aikata saboda babu gajiyawa tare da su. Idan ka ga dama kuma kana cewa la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah cikin umarnin da ya ba su, duk abin da ya sa su suna yi. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa yin gaban kansu, abin da aka umarce su shi suke yi. Akwai wanda zai zanto baya saba wa umarninka, amma kuma yana yin abin da baka sa shi ba. Akwai wanda ba zai saba umarninka ba in kai masa, amma kuma zai ƙara wuta har yayi wani abin da baka ma sa shi ba. To su ba haka suke ba. Abin da aka sa su ba sa sabawa, sannan kuma ba sa wuce gona da iri sai abin da ba a sa su ba. Kaga yana daidai da la yasbiqunahu bil qawl, ba sa gaban kansu. An fahimta? To ba ayar za ta ɗauki wannan ma'anar, kuma ina kamar wannan ma'anar za ta fi fitowa ma. Yani la ya'suna Allah ma amarahum, abin da Allah ya umarce su ba sa kin yi, suna bin Allah a cikin umarninsa. Sannan wa yaf'aluna ma yu'maruna, abin da aka umarce su suke yi, ba sa yin gaban kansu, ba sa yin abin da ba a sa su ba. To wannan ita ce cikakkiyar da'a, ita ce cikakkiyar biyayya. Abinda aka sa ka kai, abin da ba a sa ka ba kakkai. Wannan ita ce cikakkiyar biyayya. Ita ce kuma abin da Ibn Taymiyyah yake cewa Allah subhanahu wataala yana neman muminai su ma su zama haka. Abinda aka sa su su yi a addinance, abin da ba a sa su ba ka su yi. Abinda aka ce ka yi, ka yi, yayin da kake da ikon za ka yi. In ba ka da iko kuma wannan daman ba a kallafa maka abin da ba za ka iya yi ba. Abinda ko ba a sa ka ba, to a kul kai. Shine maganar da Allah ya gaya wa manzansa, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam, ka tsaya tsayi kamar yadda aka umarce ka. Allah yake gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya nan daidai yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba suka bi ka, su ne mu'minai.
Dukan ku ku tsaya inda aka umarce ku, wala tatghaw, kada ku ƙara gaba. Wannan shine addini, shine da'a ga Allah da manzansa, shine addini. Addini shine miƙa wuya. Ka miƙa wuya sai inda shari'a ta jaka. Ba ka da alƙibla kai inda zaka ce nan kake so ba nan ba. Ina shari'a ta ce a yi da kai to nan zaka yi. Wannan ita ce shine bautar Allah, shine a matsayin kayar da kai bawan Allah ne. Saboda haka inda Allah subhanahu wataala ya ce ka bi nan zaka bi, inda bai ce ka bi ba ba za ka bi ba. Inda aka ce ka tsaya ka tsaya, inda aka ce ka zauna ka zauna, inda aka ce ka kwanta ma ka kwanta. Saboda haka ba maganar ka ƙirƙiri naka. To wannan ita ce wato shine jigon da ahlus sunna suka gina tafiyar su akai ta addini. Za su tsaya akan umarnin Allah da manzansa, ba su yi ƙago nasu ba, ba su ƙago nasu ba, ballantana su fifita nasu akan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su ma yadda su ƙago ba, ballantana su ce nasu yafi na manzan Allah. Su na manzan Allah shine addini a gurinsu, domin na manzan Allah shine ya zo daga Allah. In attabi'u illa ma yuha ilai. Ce annabi ya ce ka ce ni ba wani abu nake bi ba sai abin da aka min wahayi. Haka abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi wahayi ne daga Allah. Saboda haka kai ma a matsayinka na mai son annabi sallallahu alaihi wasallama, mai ƙaunarsa, mai son Allah subhanahu wataala ya haɗa ka da shi a gidan aljanna, to ka bi tafarkinsa. Ka bi tafarkinsa, ba kawai ka yi ta cika baki ba, ka yi ta tutiya da san manzan Allah. Tutiya da baki wannan kowa zai iya, ba wanda ba zai iya wannan ba. Amma ba wannan ne mizani ba. Mizani shine biyayyar. Biyayyar ita ce ma'auni, amma ba tutiya da baka ba. Shi yasa lokacin da mushrikai suke yi tutiyar cewa su masoya Allah ne, Allah ya sa musu wannan jarabawar. Wanda ya ci jarabawar to shine masoyin Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace da su in kuna son Allah, ba wai ku yi ta cika baki kuna faɗar ta ku masoya Allah ba ne. Kace musu su zo su bi ka. Allah ya ce wa manzansa ka gaya musu zo su yi maka biyayya in har da gaske da gaske Allah suke so. In suka yi haka to Allah zai so su, kuma zai gafarta musu zunubansu. Wannan shine ma'aunin da a koyaushe ake auna soyayya ta gaskiya da kuma soyayya bara gurbi ta ƙarya ta bagu ‘yar jabu. Sai zai riƙa tutiyar shi ma masoyin annabi ne sallallahu alaihi, amma kuma yana yaƙar sunnarsa. Yana yaƙar sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama da duk ƙarfin da Allah ya bashi. So yake ga cewa sunnar annabi ta yi ƙasa, wata bid'a kuma can ta yi sama. Ko abu duba ke ce shi masoyin manzon Allah ne. Ba haka ake son manzon Allah ba. Ka so shi da zuciyarka, ka so shi da maganganunka, ka so shi da ayyukanka, ka so shi daga dukkan gabanka. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya. Amma soyayya ta fatar baka wannan kowa ba zai iya. Yahudawa da Nasara suka ce su ne ‘ya'yan Allah masoyansa. Qalatul yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Shikenan sai suka zama masoya Allah? Dan kawai sun faɗa da fatar baki? Saboda haka wannan bata sa Allah ya ɗaga musu kafa akan abin da suke yi na rashin kyautawa ba. Dan sun ce kawai suna son shi, bai ƙyale su ba, sai ya zanto duk sanda suka yi laifi Allah na azabta su. Shi yasa Allah ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Inda gaske ne ku masoyan Allah ne, da me yasa Allah yake muku azaba? Saboda zanubanku. Alhabibu la yu'adhibu habibahu. Haka kawai masoyinka ka kama kai ta nuna abin nan nuna masa azaba, kai ta koda masa azaba kuma kana cewa masoyinka ne, ai ba zai yiwu ba. To shine abin da na Ibn Taymiyyah yake faɗa. Yace wal ma'muru inma yatruku ma umira bihi li ahadi hadaini. Wanda aka yi bashi umarni yana barin abin da aka yi masa umarni da shi saboda ɗayan abubuwan nan biyu. Imma Allah ya kuna qadiran, ko dan ba zai iya ba, an bashi umarni da ya wani abu amma ba zai iya yi ba, to kaga zai bar abin.
Wa imma an yakuna asiyan la yuridu ta'a, ko kuma a'a, mai sabo ne, kangararre ne, baya son yayi biyayya. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke sa a ƙin abin da aka yi umarni da shi. Ko da ya zanto shi wanda aka ba wa umarnin ba zai iya ba, to haka kaga ba zai iya, ba zai yi wannan abin da aka sa shi ba, ko kuma ya zanto kangararre ne, baya son yayi biyayya. To su mala'iku duk ba ɗaya, ba za a sifanta su da gazawa ba, da abin da Allah ya ce su yi za su iya, sannan kuma ba kangararru ba ne. فإذا كان مطيعا يريد طاعة الأمر وهو قادر وجب وجود فعل ما أمر به. Don haka duk wanda aka umarta da yayi wani abu, ya kasance ko mai da'a ne, yana son zai yi da'ar, zai bi umarnin mai ba da umarni, wa huwa qadirun, kuma yana da ikon ya bi wannan umarni, wajaba wujudu fi'li ma umira bihi, to wajibi ne a samu abin da aka yi masa umarni da shi. Fakadhalika almala'ikatu almazkuruna, to haka nan mala'ikun da aka ambata, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya musu umarni da shi, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna kuma aikata abin da aka yi musu umarni da shi. Wa qad wasafa al-mala'ikata bi annahum ibadun mukramun. Allah ya sifanta mala'iku da cewa bayi ne ababan karramawa, ababan girmamawa. La yasbiqunahu bil qawli, su bayi ne, ba alloli ba ne, ba ababan bautawa ba ne, su ne masu bautar, bayi ne su, sabanin yadda wasu suke allantar da mala'iku, kamar da Larabawa suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, don haka gumakan da suke bautawa duk suna wakiltar mala'iku ne waɗanda ‘ya'yan Allah ne. Shi ne Allah yake mayar musu da martani cewa a'a, su waɗannan mala'iku dukkaninsu bayan Allah ne, ibadun ne, mukramuna, amma waɗanda suke da karam, suke da girma, suke da daraja. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa wuce shi, ba sa wuce gabansa da wata magana su faɗi abin da bai sa su su faɗa ba, ko su faɗi abin da bai faɗa ba su ce ya faɗa. Ba sa yin wannan. Wa yafwahum bi amrihi ya'maluna, kuma sannan da umarninsa suke aiki. Umarnin da ya ba su shi suke aiwatarwa. Ba sa gaban kansu, ba sa yin raɗin kansu, ba sa duba matsayinsu ce ba za su yi da kansu, a'a, suna jiran umarninsa ne. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san, yana sane da ayyukan da suka gabatar da waɗanda za su gabatar nan gaba. Duk wani abin da mala'ika yake yi, Allah yana sane da shi. Wanda yayi a baya Allah yana sane da shi, wanda zai yi nan gaba ma Allah yana sane da wannan. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba kuma sa ceton wani sai wanda Allah ya yarda da shi. Ba wanda za su yi wa alfarma ko su nema masa alfarma a gurin Allah sai Allah ya yarda da mutumin nan, ya yarda su neman masa alfarma. Ba irin alfarmar duniya ba ce da za a iya neman alfarma a wajenka ga mutumin da baka yarda da shi ba, mutumin da bai yi maka ba, amma saboda alfarmar da aka nema a wajenka dole ka hakura ka yi masa. To su ba sa yin wannan. Sannan wanda zai nemi alfarma a nan duniya ba dole ne sai mai masa alfarmar ya ba shi izini ba. Kila ma bai san da maganar ba, kawai zai zo masa da ita, wane wane nake nema wa alfarma, kuma saboda matsayinsa ko darajarsa ko girmansa ya sa a saurare shi a yi alfarmar. Ita alfarma shafa'a a wurin Allah ba haka take ba. Na farko, shi wanda zai nemi alfarmar sai an ba shi izini, kana iya nema ma wasu alfarma, sannan kuma sai an yarda da waɗanda za ka nema wa alfarmar. Ba kowa da kowa za ka nema wa shafa'a ba. To sawaka su ma mala'iku suna ceto, amma ba za su ceto wanda Allah bai ba su izinin su cece shi ba. Sai ya ce illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da shi, wa hum min khashyatihi mushfiqun, su masu kaffa kaffa ne cikin tsoron Allah. Saboda haka cikin kaffa kaffa suke, ba sa son su yi wani abin da za su saba wa Allah subhanahu wataala. Wanda ita ce sifar su. Saboda haka mala'iku suna da isma, suna da kariya da Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su da ita, ta cewa ba masu saban Allah ba ne, kuma su masu ibada ne, dare da rana ba sa ba kakkautawa.
To daga nan sai Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda duk daga cikin su ya kuskure ya ce shi abun bauta ne, ya ce ni abun bauta ne ba Allah ba, fadhalika najzihi jahannama, to wannan shine za mu sakanka masa da wutar jahannama. Kazalika najzi zalimin, kuma kamar haka ne za mu sakanka wa azzalimai. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala bayan ya ainihin jinjina wa mala'iku, ya faɗi martabarsu da darajarsu, to kuma sai ya ja hankali ya tauna abin da ba haushe yake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Duk da wannan matsayin da suke, suna nan a matsayin bayi, yadda ce ibadun mukramuna, suna nan a bayansu. Ba wani matsaki da za su taka saboda bautar Allah, saboda biyayya da suke wa Allah, wani daga cikinsu ya ce yanzu shi ya zama Allah. Allah ya nuna maka wannan dan ka san da sani, kada ka kuskura a baka wata sifa ta Allah ka karɓa ka zauna, ballantana ka buɗi baki ka ce kai ma Allah ne. Kaga mala'iku, kaga yadda suke wa Allah biyayya da bautar Allah. Kai dai duk yadda kake so ba za ka iya bautar Allah da mala'ika ki ba, ba za ka iya ba. Amma duk da haka Allah ya ja kunnen su, ce man yaqul minhum inni ilahun min duni fadhalika najzihi jahannam. Wanda duk daga cikin su ya kuskura ya buɗi baki ya ce shi Allah ne, shi abin abauta masa ne ba Allah ba, to Allah ya ce shi jahannama za mu tafi da shi. Wannan shafa, wannan ibada tasa duk ba ta cece shi ba, wannan matsayin nashi duk ba zai masa amfani ba, har ya kuskure ya taka muƙamin Ubangiji. Yanzu muƙamin Ubangijin shine ake wasa da shi. Kowane ɗan dagaji sakarai sai ba wa kansa matsayin Allah, ko kuma ya ɗauki matsayin Allah yana ba wa shehinansa. Abinda aka san sifa ce ta Allah, Alƙur'ani yana cike da bayanin cewa sifar Allah ce, ba sai ya ce shehinsa ko shi ma ya sifantu da sifar Allah, don haka shi ma Allah ne. To wannan in bai shiga jahannama ba, waye zai shiga kenan? Ba wanda zai shiga jahannama kenan. Malai ce fal mala'ikatu musaddiquna bi khabari rabbihim, mala'iku suna gaskata labarin da ubangijinsu ya bayar, abin da Allah ya gaya musu suna gaskata shi. Muti'una li amrihi, suna bin umarnin Allah sau da kafa. Wala yukhbiruna hatta yukhbira, ba sa ba da wani labari, su faɗi wani labari sai Allah ya gaya musu labarin. To ba za su yi wa Allah ƙarya ba, za su zo su faɗi abin da bai gaya musu ba. Wala ya'maluna hatta ya'mura, ba sa aiki sai yayi umarni, ba abin da suke aikatawa sai abin da ya ba su umarni su aikata. Kama qala ta'ala, kamar yadda ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. To wannan daidai yake da faɗar Allah wa yaf'aluna ma yu'marun. Yace wa qad amara Allahu almu'minina an yakunu ma'a Allahi wa rasulihi kadhalika. To haka Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai su kasance tare da manzon Allah, tare da Allah da manzansa kamar haka, kamar mala'ikun nan. Ko ma mu'minai haka za ku kasance. Fa innal bashara, domin su mutane, lam yasma'u kalam Allah minhu, ai ba su ji maganar Allah kai tsaye daga Allah ba, ba su ji maganar Allah kai tsaye ba, bal bainahum wa bainahu rasulun min al-bashar, tsakaninsu da Allah akwai manzo da Allah yake aikowa. Shi wannan manzo shine Allah subhanahu wataala yake masa wahayi, ya aiko mala'ika ko ya jiyar da shi min wara'i hijab. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake wa manzo, aiko masa da mala'ika ko ya magana da shi min wara'i hijab, ko ya aiko da wani manzo ya isar masa. Ta nan saƙon Allah subhanahu wata'ala yake isowa ga annabin Allah. Amma mutane ba sa jin maganar Allah kai tsaye, Allah ya magana da wani baya yi. Duk da cewa akwai waɗanda suka riƙa tinƙaho da cewa su ma kai tsaye suke karɓa daga Allah. Shi'a sun sifanta A'immarsu da haka, limamansu cewa kai tsaye su daga Allah suke karɓa. Haka nan sufaye su ma sun sifanta a'immarsu da cewa su kai tsaye daga inda annabi yake samo saƙonsa su ma daga nan suke samowa. Shi yasa ba su da buƙatarsa. Kai kake da buƙatar wahayin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, su daga can haddathani qalbi an rabbi, daga zuciyarsa yake samuwa daga ubangijinsa kawai. Ibn Taymiyyah zai zo ya mana wannan maganar a nan gaba, to haka ba za mu yi riga malam ba, saboda haka za mu jira lokacin da magana za ta zo. A baya can mun sha karatu akan ta, al-kashfu wal-zawqu wal waye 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 da sauransu. To zai zo da maganar, ba zai shiru ba, haka ma ba za mu shiru ba. Saboda haka su mutane suna samun saƙon Allah ne ta hannun manzannin Allah da ya aiko. Fa alaihim alla yaqulu hatta yaqula ar-rasulu ma ballaghahum 'anillah, ba balaghahum bai daga karanta. Saboda haka tunda mu ba za mu samu saƙon kai tsaye daga Allah ba, Allah ba da mu zai yi magana baki da baki ba, to sai mu jira mu ji mai manzan da ya aiko zai gaya mana, ya isar mana da saƙon. Sai mu jira mu ji wanda saƙo aka bashi shi kuma ya zo ya gaya mana. Wala ya'maluna illa bima amarahum bihi, don haka ba za mu yi aiki ba sai da abin da ya umarni da shi. Ba za mu yi aiki da ya shafi addini ba sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi kaza shine addini. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne masani. Wannan ita ce ayar farko da Allah ya buɗe suratul Hujurat. Sura ce da take bayanin haƙƙin Allah da manzansa, da haƙƙin da yake tsakanin mu'minai da junansu, da haƙƙin da yake tsakanin wasu ma waɗanda ba na kirki ba, yadda za a yi zamantakewa. Allah ya fara faɗar haƙƙinsa da na manzansa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kuma ya duk wani dokar da zai bayar sai ya buɗe ta da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Saboda a gaya maka cewa wannan shine muqtadal iman. In dai kai mumini ne to haka ya kamata ka zama. In dai imaninka na gaskiya ne to haka ya kamata ka zama. Shine ma'anar a kirawo ka da sunan imani. Wannan allazina amanu ya zama kamar laƙabi. Kamar laƙabi ne na muminai waɗanda suka yadda za su yi wannan tafiya ta bin Allah da manzansa kawai. To ga yadda abin yake, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku wuce gaban Allah da manzansa. Ba ana nufin wucewa gaba a tafiya ba. To amma an yi maka lafazi da irin wannan dan ka fahimci yadda al'amarin yake. Ya zanto Allah da manzansa su suke baka umarni, su ce yi kaza bar kaza, sa kafarka anan, daga kafarka tsallaka nan, hau nan, sauka nan. Su suke nuna maka inda zaka taka. Yayin da ka wuce gaba, kai ko baka san hanyar ba, me kake san zai faru? Halaka. Zaka jefa kanka cikin rami, zaka jefa kanka ka taka maciji, ka taka kaya, ka taka kusa, ka taka komai zai iya faruwa. Saboda kai baka san hanyar ba, su suka san hanyar. Sai suka ce ka tsaya a baya su riƙa gaya maka, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan, kakka bi nan. Shi yasa aka yi ta'biri la tuqaddimu bayna yaday Allahi rasul. Dan wanda duk ya san hanya kuma ka bar shi a baya kai kauce gaba, to na farko dai ka nuna baka da hankali, baka sa abin da kake ba. Na biyu kuma ka nuna cewa ka tare halaka da kanka da kanka, ka sai ka halaka. Ko wannan fitintunin da ake na bandits ɗin nan, aka ce akwai hanyoyin da 'yan bandits suke, akwai inda ake samun safe ana wucewa lafiya, aka ce ga wannan zai maka jagora. Bin shi za ka yi, da ya tsaya za ka yi. Amma in ka bar shi ka kama gabanka, to sai dai ka tsinci kanka a tsakiyarsu. To kuma za ka koka ka ce a ba da kuɗi a fanso ka? Ba wanda zai bayar, kai kanka.
To shi yasa aka yi ta'biri da irin wannan, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Haka duk wanda yake gaban kansa sha'anin addini, yake tsaya jira umarnin Allah da na manzansa akan abin da zai yi na addini, to wanda ya wuce gaban Allah da manzansa, kuma ya kama hanyar halaka da kansa da kansa ne, zai halaka kansa da kansa. Wanda shi yake nuna maka haɗarin bid'a, bid'a addini. Shi yake nuna maka haɗarin bid'a addini. Da wanda yake bid'a na farko dai ya nuna bai gamsu da cewa addini ya cika ba, bai gamsu cewa addini ya cika ba, yana tuhumar addini akwai nakasa, akwai nakasu a ciki, yana buƙatar a samu wasu abubuwa a yi ciko. Saboda haka yake ƙirƙiro bid'o'i don su cike guraben da aka bari da suna addini. Domin in yana bid'an nan ka tambaye shi, wai wannan bid'ar da kake yi kana ganin addini ne bai cika ba sai da ita? In ya ce eh, to ya ƙaryata Allah. Sha al-yawma akmaltu lakum dinakum. In kuma ya ce a'a ya cika, to aikin banza kake kenan. Saboda ita bid'a alama ce da take nuna cewa mai yin ta bai gamsu cewa addinin ya cika ba, yana buƙatar ƙare-ƙare dan a cika shi. Wanda kuma mu mun yarda da maganar Allah cewa addini ya cika, ba abin da ya rage, kawai aiki ya rage. Gashi nan kai iyayenka, in ka ce ma za ka riƙuma da addinin kayan da kai zai ce walan yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu. Baka annabi ya ce ba, ya ce ku bi addinin hankali sannu sannu, kakkarun gumo da yawa sai kai ka ƙasa. Saboda ka shi kansa addinin a yadda yake ba iya yin sa zaka yi duka ba, to me na neman ƙari kuma saboda Allah? Shi na annabin baka gama yin sa ba, amma kuma kana neman wani ƙare-ƙare. Wanda ya ƙaro maka wancan shehi ma ya baka wani wuridi, ya baka wani tasbihi, ya baka wani salati, ya baka wani waye, ya baka wani waye, kuma dan bala'i ma ya ce ya fi na annabin, kuma ka yadda. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wanda da Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Na annabin ka aje shi gefe guda, ka karɓi na wani kuma ka ce ma ya fi na annabin, wannan kafirci ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sababin saukan wannan ayar kamar da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah ibn Zubair yake cewa wata rana wafd min Bani Tamim, wata tawaga daga kabilar Banu Tamim sun kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyarar girmamawa. Sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa musu shugaba, ya zaɓan musu wani ya zama shugabansu. A zaune da haka majalisa haka ta cika, suka zo da wannan buƙata gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kada baki sai ya ce, ya Rasulullah, a naɗa musu Alqaqa ibn Ma'bad ibn Zurara. Sai ya faɗi wani mutum da ya san mutuncinsa da girmansa da darajarsa a cikinsu, ya ce a ba shi shugabancin. Sai Sayyidina Umar shi kuma yana zaune sai ya ce ina ganin a naɗa musu Al-Aqra ibn Habis. Shi ma sai ya faɗi wani cikin manyan dattawan garin, ya ce a naɗa musu wannan. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ina ga dai kawai Umar kana son dai ka saba ra'ayina ne. An gane maganar? Sai shi ga wanda ya fara kawo shi ko Umar sai kawo ne, sai ya ce ma aratta illa khilafi ya Umar, kana dai so kawai kaga ka saba min ra'ayi ne. Sai da Umar sai ya ce a'a, ni ban so in saba maka ba. Sai suka shiga musanyar magana suna gardandami har muryar su ta yi sama. Annabi yana zaune yana jin su, shine wannan ayat ta sauka.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum inda fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mu duba mu ga sababin nuzul din, me yasa ta sauka. Magana ce ta shugabanci. Annabi yana zaune, an kawo maganar ya zaɓa musu shugaba. Sai na Abubakar ya faɗi wannan a matsayin shawara. Ba fa cewa ya ku tashi na naɗa muku ba, fa kai ba. Ba cewa ya ku tashi na naɗa muku wani ba. Sai na Umar ya ce a'a, ku tashi na naɗa muku wani. A'a, cewa yayi a naɗa musu Alqaqa ibn Amr, ibn Ma'bad ibn Zurara. Shi kuma sai na Umar cewa yayi a naɗa musu Al-Aqra ibn Habis. Kaga da a matsayin shawara ce, amma ba haka ya kamata su yi ba, in ji Allah. Tunda dai maganar nan ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi shiru su ji me zai ci. An kula? Ba fa cewa suka yi ku tashi mun naɗa muku wani ba, kai ma tashi mun naɗa muku wani. A'a, cewa suka yi a naɗa, wannan ma ce a naɗa, amma da yake ba su jira ba. Allah ya kirawo su da muminai, ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ku tsaya ku jira ku ji mai manzon Allah zai ci. To ina ga wanda shi yayi gaban kansa gaba ɗaya ma wuce ya tafi, ya kama hanya yayi gaba. Wanda zaka kira shi dan Allah? Shi yayi gaba ma, shi ya riga ya ma yanke hukunci kawai ga abin da za a ibada ce. A zo a yi, ya kira mutane akai, ya tara dandazo, ya kashe kuɗi akan bid'ar. Ku duba wannan sha'ani ne na shugabanci, ma ba wani sha'ani ne na bautar Allah tsantsa ba, sha'ani ne da ya shafi shugabanci. Amma tun da dai manzo Allah aka kawo magana gabansa, to su tsaura su saurara. To kuma balle ɗungurungun sha'anin Allah subhanahu wata'ala da bautarsa, har wasu su riƙa ganin cewa akwai wanda zai iya kawo wani abu sabo fil ya ce gashi ibada ce, ya kudunduro ya miƙo muku kuma ku karɓa. Eh, akwai kidahumanci. To sai da Allah ya sake nanata umarni da taqwa, ya ce wattaqullah. Wannan dan ya nuna maka cewa wucewa gaban Allah da manzansa cikin wani aiki ya saba wa taqwa. Ya saba wa taqwa. Mai taqwa shine mai jiran abin da Allah zai yi hukunci da shi da manzansa. Wannan shi yasa za ka ga mai alari cikin abin da yake faɗa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Ana karanta wannan ba a karanta ba. Bai halatta ga mumini ba, mukallafi, ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah, sai ya san bai hukuncin Allah. Abin nan halal ne, haram ne, ja'izi ne, makaruhi ne, mustahabbi ne, menene, ya tsaya sani. Inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne da duk abin da kuke faɗa, ko masani ne da duk ayyukanku. Qala Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, masanin tafsirin Alqur'ani mai girma, yake fassara wannan ayar ce la taftatu alaihi bi shay'in, kada ku yi masa, wato kada ku yi gaban kanku da wani abu maimakon manzo sallallahu alaihi wasallam, kada ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaban kanku da wani abu hatta yaqdiyahu Allahu ala lisanihi, har sai Allah ya yi hukuncin sa akan harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shine malam sai yake maganar ma'anar taqaddum da Allah ce la tuqaddimu. Tuqaddimu ma'anahu tataqaddamu, kuma ya ce fi'ili ne lazim, baya buƙatar maf'ul, fi'ili ne yaktafi bi fa'ilihi. La tuqaddimu antum bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wa qad quri'a taqaddamu, akwai qira'a da ta zo da taqaddamu, qira'ar Yaqub ibn Ja'far. Qira'ar jumhur la tuqaddimu, qira'ar Yaqub shi kuma taqaddamu, la taqaddamu. A luga ana cewa qaddama taqaddama duk ma'anar su ɗaya.
Qaddama da taqaddama suna zuwa da ma'ana ɗaya, kamar bayyana da ta bayyana. Ce ta bayyana subhu ko bayyana subhu, duk yana iya ɗaukan ma'ana ɗaya. Saboda haka bayyana takan zo da ma'ana da ma'anar fi'il lazim, kamar da take zuwa da ma'anar fi'ili al-muta'addi. Wa qad yusta'malu qaddama muta'addiyan. Qaddama akan yi amfani da ita ta buƙaci maf'ul. Kama ce qaddama ghayrahu, ya gabatar da waninsa. Lakin huna huwa fi'lun lazim, amma a nan qaddama da taqaddama din duk fi'ili ne lazim. Qira'at tuqaddimu ko kuma qira'at taqaddamu duk fi'ili ne lazim, baya buƙatar fa'ili, maf'ul. Fala tuqaddimu ma'anahu la tataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku wuce gaban Allah da manzansa, shine ma'anar la tuqaddimu. Wala yataqaddamu bayna yadayhi, wala yataqaddamu bayna yadayhi. Aha, ya ce fa ala kulli mu'min, wajibi ne akan kowane mu'mini Allah ya takallama fi shay'in min ad-dini, kada ya buɗe baki maganar addini, yayi magana akan kowane irin abu na addini, illa taba'an lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya zanto yana mai bi ne ga abin da manzo ya zo da shi. Wato kada yayi gaban kansa, kada ya ce ganawa bayan gana annabi sallallahu alaihi wasallam, kada annabi ya ce ga abin da za a yi, shi kuma ya ce ni ina ganin kaza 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 kaza. Ba kai wani abu kake gani bayan na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yataqaddamu bayna yadayhi, kada ya wuce gaba masa, bal yanzuru ma qala, ya tsaya ya duba abin da annabi ya faɗa. Fa yakunu qawluhu tab'an li qawlihi, maganar sa ta zanto tana tafiya tare da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amaluhu tab'an li amrihi, kuma aikin sa ya zanto yana tafiya tare da umarninsa, kada ya zanto yana yin abin da ba a sa shi ba. Fa hakaza kana sahabatu, to haka sahabbai suka kasance. Wa man salaka sabilahum min at-tabi'in, da waɗanda suka bi tafarkin sahabbai daga cikin tabi'ai, at-tabi'ina lahum bi ihsanin, waɗanda suka bi su da kyautatawa, wa immatul muslimina, da limaman musulmi, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abdullah ibn Mubarak, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Abdurrahman ibn Mahdi, Waki ibn al-Jarrah, duk waɗannan a'imma akan haka suka tafi. Akan haka suka tafi. Ka ce mun lokaci ya kare ne? Amma baka faɗa ba. Aha, to. Saboda haka waɗannan sahabbai duk akan haka suka rayu. Ba sa yin wani abu gaban kansu. Alqur'ani ya ba su shaida akan wannan. Za ga Alqur'ani cike da yake yas'alunaka yas'alunaka. Yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi wa rasul, yas'alunaka anil mahid wa yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka madha yunfiqun. Saboda haka Alqur'ani shi kansa ya ba mu shaidar cewa sahabbai ba su riƙa yin gaban kansu ba, zuwa suke suna yi wa annabi tambayoyi, shi kuma ya jira wahayi Allah ya gaya masa ya ba su ansa. Da haka da haka har addini ya cika. Saboda haka babu wani abu da suke yi ba su waiwaye Alqur'ani da sunna ba. Haka suka isar da addini ga waɗanda suke buzo bayan su, tabi'ai. Su ma haka suka rayu, haka suka tafi, haka suka karantar da ƴan bayan su. Sun tafi akan cewa addini sai abin da aka ji Allah da manzansa sun faɗa. Duk wani abin da za a yi to a yi shi a ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka fahimci addini, haka suka rayu. Haka nan waɗanda suka zo bayan su su ma daga limaman musulmi duka duka akan wannan, duk wani hukunci da za su yi, za su yi ƙoƙarin su ga cewa ba su kawo wani hukunci da ya ci karo da maganar Allah da manzansa ba. Kuma ko me suke yi, ko me suke faɗa, ko akan wani ra'ayi suke, da zarar aka ce ga maganar Allah da manzansa to za su sauka daga nasu ra'ayi, za su riƙe na Allah da manzansa. Haka suka tarbiyanci almajiransu, haka suka taso, haka suka koma ga Allah. To kuma abinda duk ya gyara na farko shi zai gyara na ƙarshe. Abinda duk bai zama addini a wancan lokacin ba, to ba wanda ya isa yau ya mai da shi addini a saurare shi. Duk wani abin da za a tare mutum a ce kawo aya, hadisi, kawo aikin sahabbai, babu, to ku watsan masa da kayansa. Watsan masa da duk yadda yawa abin kwalliya, ya gyaggyara abin, ya bashi wasu makarai, duk na banza ne. Matuƙar dai ba ayar Allah ce da hadisa annabi ko magana ko ayyukan magabata ba, to wannan ba zai zama addini ba.
Shi addini haka yake, harkar duniya ce kullum ake sake ake sabunta ta. Yau in kai waya, gobe sai a ce 13 ta fito, 14 ta fito, 15, 16. Kullun sabo kake ne, kullun sabo kake ne. To wannan harkar duniya kenan. Wannan Allah subhanahu wataala bai maka geji ba. In akwai 90 ma ka je ka yi ba. Amma harkar addini shi an fi son tsohon na da shine yafi kyau. Amma duk wani sabon abu da sunan addini, to wannan abin jefarwa ne. To shine abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ana ke ƙoƙarin ya ganar da mutum, ya ganar da al'umma. Sannan sai shiga bayanin yadda waɗanda su kuma suke kauce ma wannan, su kuma da abubuwan da suke kawowa suna ƙoƙarin ture na Allah da manzansa su aje nasu. Wanda ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.